Shine sunnar shugabannin musulmi. Kaga haka aka kashe Abu Umar, haka aka kashe Uthman bin Affan, haka aka kashe Ali bin Abi Talib. Su fito su shigo cikin jama'a a yi sallah kuma a ko da za su rasa ransu. Amma kashe su ba abin da ya ƙara sai ƙara wa mabiya ƙarfi. Domin bayan Khulafa'ur Rashidin musulunci na har sai da kai Spain kuma zai kai Afghanistan. Su ma a tsaya a gani ya kashe shi babu shi ne ya samu daraja na shahada. Yanzu ne ya kamata a yi wa Amerika da Isra'il takunkumi, a bar sayar musu da mai, a bar sayar musu da abubuwa. Kuma haka ke Sarki Faisal shi ma da irin shahada, shi ma ya tsaya irin ta wannan Ayatollah, shi ma ya samu shahada. Ya tsaya gaban waɗannan mutane ya ce ba za mu ba ku man mu da za kuna amfani da shi kuna kashe mana mutane ba.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, muna tare da Sheikh Dr. Ahmad Mahmud Gumi. Akramakallah, barka da wannan lokaci.
Barka da sannu.
Akramakallah, game da abin da ya faru a ƙasar Iran, ka yi bayani ka ce shi Sheikh Khamenei ya yi shahada. Wani ƙarin bayani za ka yi mana kan wannan lamari?
Eh to, ƙarin haske ya fi wanda yake ya yaƙe ka don addinin ka, don kuma tsayawa ka kare haƙƙin masu rauni, kuma wato aka zo aka same ka har inda kake, aka yi maka irin wannan kisa, ai wannan shahada ce insha Allah.
Yanzu a iya cewa matakan da ake tabbatar da shahada shi Ayatollah Khamenei ya cika su kenan.
Ya cika su, ya cika su, domin me? Na ɗaya dai musulmi ne, yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Na biyu kuma ya tsaya tunda shi ne ainihin kwamandan wannan ƙoƙarin kare na ɗaya haƙƙinsu, sannan kuma mun ji sun taimaka wa wanda ake cutarwa kan mutanen Falastinawa da sauransu. To duka wayannan ai aikin musulunci ne. Sannan kuma mun ga sauran shugabannin musulmin da suka miƙa wuya suka yi sujada zuwa ga maƙiyan addinin musulunci. To kaga shi da ya iya tsayawa har aka ɗauki ran shi, kuma ya tun za su ɗauki ran shi don sun yi faɗa, amma ya tsaya ya ce lalle ba yadda za a yi ya sunkuya. To haka ga wannan babbar shahada ce.
To ya kake kallon hujjojin da su Isra'ila da Amurka suka bayar a wurin ajalin shi?
A'a, ba su da wata hujja illa a zalunci da cutar jama'a. In sun ce wai ana zanga-zanga a Iran, to ba zanga-zanga a Amerikan kanta ba kwanan nan suka dinga kashe mutane ba su kansu Amerika. Ingila ma yanzu kai maganan Falastin yanzu za a kama ka a kulle. A to ai ba mai yarda a canja mishi tsarin da yake, amma da yake shi tsari yana kan tsarin addini da yake ba da shahada, yana ya cika wannan insha Allah sharuɗan.
Ta yaya kake ga kisan da aka yi wa shi Ayatollah zai girgiza ƙasar Iran haka kamar karsashinta?
Ai to yadda suka wasafa shi ne ƙara tabbatar da ya yi shahada. Domin maƙiyin Allah da maƙiyin manzon Allah da maƙiyin musulmai ya zama ya baka irin wannan shaida, to ai ya nuna kenan ga lalle kai kana kan tafarki, domin ba yadda za a yi su soka. Kuma wayannan bayan Allah nan ya san za su kase shi, amma kuma bai tashi yana gudu yana ɓuya ba. Daman shine sunnar shugabannin musulmi. Kaga haka aka kashe Abu Umar, haka aka kashe Uthman bin Affan, haka aka kashe Ali bin Abi Talib. Su fito su shigo cikin jama'a a yi sallah kuma a ko da za su rasa ransu. Amma kashe su ba abin da ya ƙara sai ƙara wa mabiya ƙarfi. Domin bayan Khulafa'ur Rashidin musulunci na har sai da kai Spain kuma zai kai Afghanistan. Su ma a tsaya a gani ya kashe shi babu shi ne ya samu daraja na shahada, amma ba zai tsayar da wannan yaƙin ba, kuma yaki ba rana ɗaya ake gama shi ba, a tsaya ga ƙarshen tukuna.
To kana da fargabar wannan yaƙi ka iya zama yaƙin duniya ko kuwa?
Yana nan rubuce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi nan za ku kwato Palestine daga Yahudawa. Saboda haka yana nan zuwa. Wannan somin taɓi ne.
To wane irin mataki kake ganin ƙasashen musulmi ya kamata su ɗauka yanzu?
Kaman a ita Amerika ba ta yi ma Iran takunkumi ba, ta hana ta hada-hada. To ai yanzu ne ya kamata a yi wa Amerika da Isra'il takunkumi, a bar sayar musu da mai, a bar sayar musu da abubuwa. Kuma haka ke Sarki Faisal shi ma da irin shahada, shi ma ya tsaya irin ta wannan Ayatollah, shi ma ya samu shahada.
Ya tsaya gaban waɗannan mutane ya ce ba za mu ba ku man mu da za kuna amfani da shi kuna kashe mana mutane ba. Shi ma duk shahada ne.
To misali a Najeriya baka cikin aƙidar Shi'a, kamar wasu za su ce sun yi mamakin ganin yadda kake nuna damuwa kamar akan abin da ya faru da shi Ayatollah.
A'a, to ai duk lokacin da mutane ke aikin ƙwarai dole ka taimaka musu. Usman bin Affan da mutane suka zagaye shi suna so su kashe shi, sai suka kame masallacin Madina, su suke da limamin su ana sallah. Sahabbai suka zo suka same shi, cewa mutanen nan da suka zagaye ka suna so kashe ka khalifa ba, su ne limamai, su suke sallah. Usman bin Affan ya ce ku je ku bi su su yi sallah, in suna aikin alheri ku bi su, in suna yin nasu na barna ku ƙyale su. Haka duniya take, duk musulmin da ke aikin alheri to ka taimaka mishi, in kuma ya kauce daga abin da ka sani kai kuma ka bar shi da abin da ya fahimta.
Ta yaya al'ummar musulmi musamman a nan Najeriya za su yi amfani da shi wannan kisa da aka yi wa Ayatollah wurin samar da haɗin kai a tsakanin juna?
Yawwa, zai zama kashe daga mutane cewa in sun tashi ba sa bambantawa tsakanin wane da wane. Su kuma shugabannin Laraba mun san ba Larabawan ba ne da ba mutanen garin ba ne. Sun kamar yadda suke so yanzu su kawo wani su ɗora Iran, haka aka ɗora su a ƙasashen Larabawa. To muna fata nan gaba Allah ya kuɓutar da bayan shi da mummunai duk ko ina, da Laraba da wanda ba Larabawa ba, daga wayannan miyagun shugabanni.
To muna godiya sosai Sheikh da ka kasance da mu.
Alhamdulillah.
DW Hausa Hausa Hausa.